To, assalamu alaikum ‘yan uwa. Kun san mun muku anti-infection and tightening solution na matsi wanda ke maganin infection kuma yana matsa mace ciki da waje. Wannan shi kuma anti-infection and tightening solution na sanyi, masu sanyin mara, sanyin mata, masu sanyi na gaba, sanyi na fadama, kowane irin sanyi da ma infection ɗin da kuma ɓangaren ƙaiƙayi, ƙuraje, fitar ruwa, warin gaba, jin zafi lokacin saduwa, buɗewar gaba da sauransu, da kuma maza masu sanyi na mata ko na mara ko na fadama. Wannan ingantaccen magani ne tsakanin da Allah kuma yana da kyau ƙwarai. To tsakanin da Allah ɓangaren sanyi, in kika samu nasara ko ka samu nasara amfani da wannan maganin, to in Allah ya so ya yarda sosai, in mace ce ma zai ƙara miki juriya da daɗewa tare da namiji, kai ma namiji zai ƙara ma juriya, zai sa gabanka ya fita har irin maganin ƙanƙancewar gaba. Wannan ingantacce ne sosai muka haɗa, sabo ne. Kun san anti-infection na matsi ya yi suna a duniya. To wannan sabo ne aka yi na sanyi saboda taimakawa mutane, domin maza da mata yanzu ba abin da yake kashe mutane yana kashe auratayya kamar sanyi. To wannan yana da kyau ƙwarai da gaske. Sannan ga ingantaccen haɗi, haɗin faranto. Wannan faranton mata wani magani ne kamar faranto yake, amma kina shan shi yanzu ne za ki gane kin sha magani. Yana ƙara ni'ima da daɗin mace, yana sa namiji ya ji ba irinki. Wannan yana da kyau ƙwarai. Kun san kuma kalolin magani na infection da na mallaka, na farin jini, na karya sihiri, na ƙara daɗi, na nono da sauransu, da na ƙarfin maza, masu sayan ɗaya da masu sari. Duka mun shirya muku.